شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Talata, 26 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 25 ga watan Februari, shekara ta 2025. Muna ƙarƙashin tafsirin ayoyin Suratul Zumar, tafsiri na 46, wanda muke gabatar da shimfiɗa da sharan fage da ke magana dangane da musulmi ba ci ma zaune ba ne, musulmi ba mabaraci ba ne, musulmi bai zama mai tumasanci da bambaɗanci da gararan ba a cikin gari yana hange-hangen abin da ke hannun mutane. Musulmi yana amfani da duk wata dama da Allah madaukin sarki ya bashi. Dama ce na lokaci, dama ce na yanayi, to zai yi duk mai yiwuwa ya tabbatar da mutuncin shi ya karu a nan gidan nan na duniya, sannan ya bi Allah sau da ƙafa domin mutuncin shi ya karu a gidan lahira. Shi yasa ma malaman musulunci suke cewa fal islamu aqidatun wa shari'atun wa amal. Kun ga addinin musulunci, to addini ne na aƙida wanda aiki ne na zuci. Addini ne da ya tsara yadda rayuwa za ta kasance tsakaninka da iyayenka ne, maƙotanka ne, iyalanka ne, wanda siye da saidawa zai haɗa ku ne, wanda za ka yi makwadugo koye maka. Duk shari'ar musulunci ta tsara yadda rayuwa za ta kasance a ɗabi'ance da kuma abin da ya shafi mu'amala da dai sauransu. To sannan addinin musulunci addini ne na aiki, addini ne na duk wanda yake cikin shi so ake ya miƙe wurjanjan a duniyan nan. Ba wuri ne na zama da kasalancewa ba, ba addini ne na Allah ya ba ku mu samu ba, Allah ka ba mu su sai su samu a hannunmu. Haka ya kamata duk wani musulmi mabiyin annabi ya sa a cikin ranshi. To sai malam ya ce wal amalu yashmilul ibadat wa ta'at kama yashmilu nishat al mubazul fi kasbin rizqi wa fi imaratil hayati wa tanmiyatil intaji wal khairat. Idan aka ce aiki, aiki suna ya tara duk wani abin da yake na ibada, biyayyan Allah, wannan baki ɗaya ana ce mashi aiki.
Azumi, karatun Alkur'ani, sallah, zakka, hajji, biyayyen iyaye, duk wannan sunan shi aiki, sunan shi ibada. Sannan har ila yau mutum ya miƙe ya karsashi wajen neman arziki da ƙoƙarin gina rayuwan shi da na iyalan shi da duk waɗanda suka ɗamfaru da shi, da ƙoƙarin samar da hanyoyin alkhairai da haɓaka su, wanda aka san su da kuma wanda shi himman shi zai ƙirƙiro su. To baki ɗaya wannan ana ce masu aiki. Wa bizalika ya tahaqqaqu tawazun bayna matalibil jasad war ruh. To idan wannan ya samu, to wannan shi ke tabbatar da mutum zai iya samar ma kanshi abin da ruhi yake buƙata na imani, na aƙida, na biyayyan Allah, da kuma abin da jiki yake buƙata na cimaka, ababen sha da sutura, kula da kiwon lafiya da bukatu na yau da kullum. Kaga a lokaci ɗaya, a matsayinka na mabiyin Allah, baka bar lahira saboda duniya ba, baka bar duniya saboda lahira ba. Kowanne ka ɗaura shi a bisa ma'auni, kuma kana tafiya da shi a bisa yadda ya dace. Ka kiyaye lahiranka domin ka zauna lafiya lau a bayan mutuwanka. Ka kula da duniyanka domin a ita ake neman lahira, domin ba a lahira ake zuwa a nema lahira ba, a duniya ake aikin da lahira za ta samu. To ko yana daga cikin hanyar da za ka samu lahira cikin aminci ba cikin matsala ba, dolenka ne sai ka nemi yadda rayuwa za ta mutuntu, za ta karu, za ka zama cikin kima a cikin waɗanda kake raye. Ba hanyar da za ka samu wannan sai in ka tsaye wajen samar ma kanka abin da buƙatuwa na yau da kullum ke ginuwa a kansu. To shine sai malin ya ce, fama hirsul islam ala tazkiyati ruhil mu'min wa tarfa'uha anid dunya. Kamar yadda musulunci yake da kwaɗayin gina ruhin ɗan adam ta hanyar abin da ya shafi kau da kanshi game da ƙyalƙyalin duniya zalla, wa hatha an zuhudi, kuma aka kwaɗaitar da ɗan adam taka tsantsan a duniyan nan, kada ya zama daga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya zarga da cewa ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, su 'yan duniya ne zalla, duniya suka sa mu gaba, duk abin da ba duniyan nan ba to babu su a ciki, ba abin da ya dame su da lahira. To kai sai aka ce duniyan ka ɗebe ta gwargwado, kai taka tsantsan. Wa hassa aidan ala sa'i fil ardi lil husuli ala al madda. A lokaci ɗaya kuma aka kwadaitar da kai ka shiga duniya, ka nemi yanda rayuwanka da mutuncinka zai tsaro, ka nema abinci. Ba ce wai kai zahidu ne, kai mai gudun duniya ne, sai ya zama tufafinka kaca-kaca, duku-duku, cikin dauɗa ba. Abincinka duk wani tarkace wanda ba zai gina jiki ba, ba zai taimaka ma iyalinka wajen su raye cikin aminci ba, kai babu ruwanka da waɗannan. Wai ai kai ka koma zuwa ga Allah ne, to ƙarya kake yi. Ba haka annabawan Allah da manzanni da salihan bayi na ƙware abun koyinmu suke ba. Kun gano wannan da kyau ko? Annabi in muka kalli tsarin rayuwan shi, za mu ga tsarin rayuwa ne cike da zuhudu da kuma tsari mai kyau na yadda rayuwa ba za ta wahala ba. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Allah maɗaukin sarki a cikin Suratul Qasasi Ya ankarar da bayan shi da cewa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi da abin da Allah madaukakin sarki ya hore ya baka gidan lahira, ka sa dukiyanka, ka sa muƙaminka, ka sa sarautanka, ka sa duk abin da ya samu a hannunka don ka nemi lahira da shi. Sai ce wala tansa nasibaka minad duniya, kar ka manta kuma rabanka na duniya. Kaga yanzu mutumin da ya zauna bai sana'a, kuɗi ba sa shigo mishi, bai yi amfani da lokacin shi ba, idan aka zo ginin masallaci akwai kasan shi a ciki? Ginin makaranta zai iya ba da wani abu? In aka zo tallafa ma marayu da tsofaffi da mata masu ƙaramin ƙarfi da zaurawa marasa lafiya da fannonin ayyukan ɗa'a masu yawan gaske, zai iya sa hannun shi a ciki? Don bai da shi. An ce ka nemi lahira da abin da aka baka na duniya, to shi ya ce baya son duniyan. Kaga a lokaci ɗaya yana faɗa maka baya son lahira, domin ya ce wala tansa nasibaka minad duniya. Shi tsuntsun fuffike biyu yake da shi, kai ne gangan jikin tsuntsun. To fuka-fukanka shine ka nemi lahira, ka nemi duniya. Kar ka bari neman lahira ya shigaltar da kai game da neman duniya. Kar ka bari neman duniya ya shagaltar da kai game da neman lahira. Ka tafi da kowanne a ma'aunin da ya dace da shi. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Idan ka yi imani da ɗaya ka bar ɗaya, to an samu matsala. Kar ka zama mabaraci, kar ka zama mai roƙo, kar ka bari hannunka kullum ya zama shi ke ƙasa, alyadu sufla. Fita ka nema don hannunka ya zama yana sama, ka zama daga cikin waɗanda suke ƙarƙashin alyadul uliya, khairun wa ahabbu ila Allah min alyadis sufla. Wa dhalika hatta la yaqa ahla hadha ad-din al-islami tahta asar al-umam al-madiyya. An ce ku fita ku nema ne domin kar a bar al'umman musulmi su fada koma na 'yan duniya su bautar da su. Ku kalli yadda ƙasashen Afirka, sakamakon mu consumers ne kaɗai, ba ma producing komi, muka fada koman Turawan Yamma. Muna rayuwa a bisa tallafi na yaudara, tallafi na ƙarya da cin amana da za su kawo mana. Mu kenan kullum 'yan a kawo tallafi ne su haɗa mana yaƙi da fitina, a zo ana jefa mana hatsi da barguna da magunguna da ruwan sha. Kullum mu haka muke. Don menene masu arzikinmu da shugabanninmu da malamanmu da sarakunanmu ba za mu haɗu mai tunanin kayan nan da ake shigowa da shi daga ƙasashensu, mu yi kamfanonin a nan mana, mu riga sana'anta abubuwan da ake zuwa da su ƙarƙashin masana'antar da za mu yi, gwamnatocinmu su samu kuɗin shiga na haraji, matasanmu da ke gama makarantu su samu wurin aiki? Duk abin da za mu yi, mu yi imu imu mana. Don me sai kullum mun zama trading muke yi? 'Yan kasuwanmu sun zama haka, mun zama bayin Turawan Yamma, sai yadda suka yi da mu. In asara ne, sai dai kai da ka saro ka yi, amma shi wanda ya kera a kamfanin shi abe da asara, domin yana gama ka zo ka siya. Idan mota za ta fada a hanya, kaya su lalace, na waye? Naka ne. In za a sace kayan, naka ne. In gobara ya kama kasuwa, mutanenmu ke asara, kamfanoni na ruwansu? Me zai hana ba za mu yi kamfanin a wajenmu ba, mu gyara garuruwanmu?
Mu yi gine-gine irin na zamani, mu ma baƙi su riƙa kaiwa da komowa a garuruwanmu. Ana samun kuɗin shiga ta hanyar giggina wuraren saukar da baƙi 'yan kasuwa. Mu waye da hudda da jama'a, mu fahimci al'adunsu su fahimci namu, mu samu hanyoyin tallata addininmu zuwa gare su da duk wani fanni da fuska da ya dace a ce a yi domin samar da ci gaba mai inganci. A riƙa sha'awar zuwa inda muke domin yawon buɗe ido da ganin abubuwa iri-iri. Me yasa ba za mu yi a wajenmu ba? Abin da ya sa shine mu ba mu yadda mu miƙe mu nema ba. Wanda muka yadda shine a raba mana palliative, kawo tallafi. An fahimci wannan da kyau ku? Son cin banza. Mala ya ce, wa hatta la yuhawwanu sha'anuhum fi hadhihi haya. An ce ka miƙe ne kada sha'anin kai wulaƙanta a wannan rayuwar. In baka da komi a hannunka, ba abin da ke shigo maka, wallahi taro sai a yi a layinku baka sani ba. Sai a zo da abin amfani ko a tuntuɓe ka a ji ta bakinka ma ba za a yi ba, don an san kai ɗan tallafi ne. An gane? Za a ce a dan su wani za su bi kawai, amma ku bari wane da wane da wane in sun yadda to komai zai tafi daidai. Me yasa? Wane da wane sun yi amfani da lokacinsu da damansu, kai kuma baka yi ba. Shi yasa hatta a cikin gidanku ma sai a rena ka. To ka ƙi kai. Fal insan, kaga shi ɗan adam, khalifatullahi fi ardihi, shi ne ke kula da ƙasa a madadin Allah wajen raya ta. Domin ya ce huwa an sha'akum min al'ardi wasta'marakum fiha. Allah maɗaukin sarki shine ya gine ku daga ƙasa, ya sanya ƙasan ta zama wajen zamanku, a nan za ku rayu ku yi mu'amalolinku, sannan ya umarce ku da raya ta. Ita raya ƙasa ana son a raya ta da fannoni da yawan gaske, wanda malam zai zo ya mana magana. Ita ƙasan ta zama a raye, a riƙa kara kai na ana kai komo, ana shagulgula ta hanyar kasuwanni da al'amurori wanda suke rayuwa za ta inganta cikin aminci. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Abin da ake nufi kenan. In aka ce shagulgula, ba abin da 'yan mata suka ɗauka na biki ba. Su 'yan mata da mata da duk wanda ma suke wannan ajin ba su ma san me ake a duniya ba, don su 'yan Allah ya ba da a ba su ne. Kun fahimci wannan da kyau ku? To su ba sa cin wannan lissafin. Duk da su ma za mu zo da shawarwari na lissafin yadda ya kamata a sa su su samu abin duniya, su samu kuɗi cikin girma da arziki. Suna kwance a ɗaki suna biyayyan aure, suna kula da sallah da azumi da haƙoƙin miji, suna lura da biyayyen iyaye da tarbiyyan 'ya'ya, suna tsare haƙoƙin maƙotaka, sannan suna sana'a, suna samun kuɗi manya-manya ta yadda za su iya biya wa kansu da 'ya'yansu da mazajensu da iyayensu da maƙota da malamansu da 'yan uwa da aminan arziki kujeran aikin hajji da umara. Tana kwance a ɗaka, tana sana'a, tana iya ba da kyautan motoci da za a tafi harkan da'awa da babura na da'awa. Za su iya ba da tallafi da gudunmawa don a ciyar da masu azumi lokacin buɗe baki da lokacin sahur. In kun lura, ƙarancin masu ba da abinci da azumi ya sa da buɗe baki kawai ake ba da abin buɗe baki. Ba a kawo abinci lokacin me? Lokacin sahur. Shi ma ibada ne. Amma da ce kowa da ke ciki a masallacin nan akwai abin da yake yi, yana samun kuɗin da ya ishe shi, to sai mu ware mu ce wannan layin makon farko na azumi za ku kawo abincin Sahur ne. Wannan mako na biyu a raba masallacin nan biyu, a ce mako na uku, mako na huɗu ku za ku kawo abincin sahur. Kun fahimci wannan da kyau ko? Sanda waɗannan suka ba da abincin sahur, waɗannan za su ba da na buɗe baki. Sanda waɗannan suke ba da na sahur, waɗannan suna ba da na buɗe baki. Ma'ana za ka ba da na buɗe baki da na sahur na sati ɗaya ɗaya. An fahimci wannan da kyau ko? Ba wanda zai gaza. Ana cewa saura minti 15 a sha ruwa, to al'umma za su taru su cika masallaci. Za a fito da abincin cikin mutunci a takeaway da leda, an sa abinci mai kyau da nama ko kifi, an sa ruwa da ɗan lemu da dabino da ɗan apple ɗinka da lemunka da ayaba da abarba, an sa maka shi tsaf, sai a zo sai a ba kowa. Wanda zai ci a nan ana maraba, wanda zai kai gida Allah ya sa albarka. Mun fahimci wannan da kyau ko? In ma ka ce a baka guda uku ne, sai a baka na matanka ɗaya da na 'ya'yanka, ka je da shi, Allah ya sa albarka. Duk wanda ya ci da mai azumi za a ba shi lada irin na mai azumin. Idan aka gafarta ma mai azumin, kai ma da ka ciyar da shi yayin buɗe baki da sahur, kai ma an gafarta maka. Jama'a, kuna fahimtar wannan? In mutum bai da kuɗi zai iya wannan? Ba zai iya ba. Ba zai iya yi ba. Wanda suke da hali, suke da arziki, da sai su ba da kuɗi, sai a samu mata wanda suka iya abinci mai daɗi irin wanda kowa zai ce ji daɗi. A kira su Malam Sha'ibu, ce ku ba mu kaza babba da za a yi mata yankan takwas ko 10, wanda kowane mutum 10 ko mutum takwas za a ba su kaza ɗaya, a yayyanka a sa a ciki. A sa ruwan leda ko ruwan gora, a samu zoɓo mai kyau ko kunun aya ko jinja, ko a sa kunun gyaɗa, sai a sama mutane a ba su su yi buɗe baki mai kyau, mai rai da lafiya, hankali kwanci. Bari in gaya muku wani abu ɗaya na illar rashin sana'a, rashin neman kuɗi da da yawa daga cikin iyaye suke yi. Ana cewa za a kawo abinci a raba a masallaci. Su wane ne ke dandazon su tare suna kokawan amsa? Eh, yara ne. Ka san dalili? Gidansu babu ne, ko irin wanda aka kawo ba shi ake ci a gidansu ba. Idan da a ce kowa a gidan shi ya samar da abin da ya kamata ya samar, ragowan ya kawo ya ci a ba masu ƙaramin ƙarfi, za ka ga 'ya'yan shi sun zo suna wannan gogori ana kokawa da su. A unguwanku da ake samun 'ya'yan talakawa suna zuwa ana rigima da su wajen raba abinci da azumi, ka duba ka ga 'ya'yan masu kuɗin unguwan da 'ya'yan 'yan boko suna zuwa wurin? Ba sa zuwa, suna gida. Ko sun zo ma kallon mutane za su yi, shinkafa ce da naman kaza suna ci a gidansu, sun baro shi, ko kuma sun koma za su haɗu da shi. Laifin wa? Laifin 'yan gidan. A nan ƙasan Hausa babu gidan da ba za ka samu aƙalla matasa guda uku ko huɗu 'yan gidan ba ne, amma su duka sun taru sun zama taron tsintsiya babu shara. Ba za su iya samar da yadda rayuwan za ta ginu cikin aminci ba. Kowa ganin gari, ganin ƙyashi, hassada, ba 'yan ɗakinmu ba ne, ɗan wannan da na samu ya ishe ni, ba sai ne kaza, ba sai ne kaza ba. Wannan shi ya saka mu a cikin matsala. Shi ne muke son mu gyara. Kun fahimci wannan da kyau ko? Za mu zo muna buga misalai na duk abin da Malam ya faɗa mana, dama za a yi kaza.
Ku biyar ne matasa 'yan shekara 18, 20, 20, 30 da wanda mahaifinku ya haifa. To me kuka iya yi na ku fitar da tsukin gidanku daga gidan talakawa, a fidda su daga jerin list na fakirai miskinan unguwa? Shi ne kun haƙura kun bi mu sannu cikin hankali, sai mu gaya muku hanyoyin da za ku bi. In kana son wai gwamnati ta kawo taimako, ba za ta bayar ba. So nake kowa a zuciyan shi gamsi amintu, ba kowa ke arziki ba sai Allah. Shi kuma ya faɗa maka hanyar da za ka bi, in ka daure ka bi za ku ka samu. An fahimta? Ya gwamnati ta ƙi ta tallafa mana. Ita ba gwamnati an tsara abin da za ta yi: biyan albashi ne, gina makarantu, asibitoci, hanyoyi, sai tallafa ma wanda ta so. Shi yasa idan suka yunƙura za su ƙara albashi, sai a ce masu kayan masarufi za su tashi. Wannan ba shi ne tunaninsu ba. In ma'aikatansu suka samu ƙari da za su iya siyan kayan masarufi, sauran kuma ko oho. Haka ne ko ba haka ba? Ya kamata ku sani, ita aikin ta fa ba ta ciyar da kai ba ne. Wanda yake da aiki a kan shi na ciyar da kai shine Allah. Shi kuma ba zai daho abinci daga aljanna ya kawo maka ba. Cewa ga hanyar da za ka bi ka samu, sai ka ƙi, to ku dole ka zauna cikin wulaƙanci ke da yan uwanka. Allah shi kyauta. Wal yatamakkana al insanu min imarati al ardi, domin ɗan adam ya iya rayar da ƙasa ne ma, fa innahu subhanahu zallala halahu, sai Allah maɗaukin sarki ya hore mai hanyar da zai iya sarrafa ƙasan. Huwa alladhi ja'ala lakum al-arda zalula. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa horarriya yanda za ku iya sarrafa ta. Famshu fi manakibiha, ku yawo ku kai komo a sansanin ita wannan ƙasa ɗin. Wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin shi. Wa ilaihin nushur. Yanzu tsakanin da Allah jama'a, da Allah maɗaukin sarki ya ce famshu fi manakibiha, ya ce mu zauna muna hira a dakali ko benci ko dandali? Allah ya ce mu zaman mu a gida ko mu kwanta? A tambaye ka ce ya za ka yi bayan ya ce maka famshu mi fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Ya za ka yi ka shiga sasannin duniya ka ciwo arzikin Allah? Shi ne za mu faɗa maka. Ka samu ka ci arzikin Allah. Taguwan da kowa ke sawa ka sa irinta, iyalinka su masu sa. Mazauninka ya tashi daga inda kake samu inganci. Shine sai ce hatta ya amulu ala imaratiha zahiran wa batina. Idan ɗan adam ya shiga neman arzikin Allah a sasanninta, to nan ne zai iya raya ta. Yanzu ka samu kuɗi daga cikin ka raya ƙasa da aminci, shine ai za ka yi gida mai kyau. Duk wanda ya gani za ga wajen ya ba da sha'awa. Za ka sai mota mai kyau, iyalanka za su fito cikin kama mai kyau, za ku ci ku sha hankalinku kwance. Duk wanda bai da lafiya za a kai shi asibitin da ya kama kuma ya kamata. Haka ne, gidan mu an yi, gidan ku an yi, gidan suwana an yi, an raya ƙasan ko ba a raya ba? Amma ga kalli garuruwanmu da unguwanninmu, wanda ya bar su shekara 50 da ya wuce, in yana raye muddin ya dawo, to kashi 80 cikin 100 na gine-ginenmu ba wanda ya canza, daidai da fenti ba canza masu ba. Ƙololuwan ci gaban 'yan geto Shine mutum ya hudo ƙofa ta ƙofar gida ya ja gini ya bayi. Za ga gida gaba ɗaya kowane gida ya kusumbi, wancan ma ya kusumbi, wannan ma ya kusumbi. Wai wanda ya fi kowa ci gaba kenan a gidan da zai huɗu wani ɗan kusumbi ta gidansu ya jerar bulo guda 10, shine sai fitar da wani lungu sai ya sanya abun tsuguno. To shi wannan fa ya ci gaba kenan. Idan kuma zai aure ne sai a ce ya samu safe content, ciki da falo da kici da bayi, har ma sai ka ce wallahi ka ai yayi ƙoƙari, wai ka je ya ƙoƙari. Me yasa ya taƙaita a haka? Bai ji maganan Allah ba ne, bai yi aiki da maganan Allah ba ne. Inda ya ji, yanzu kuma in ka shirya za ka jin wanda a baya baka ji ba, to ka haƙura ka ji shawarar da za mu baka. Cin da ka tashi a gida ka ga kai namiji ne, to Allah bai yi ka ka zauna ba, Allah bai yi ka mai karɓa ba, Allah ya yi ka ne a matsayin mai bayarwa. Ka nemo ka bayar, ka nemo ka bayar. Kenan maganan ka nemi wuri ka rashi, har kuna da wajen hiranku saboda ɓatan basira. Duk mutumin da yake son ya tanaji inda suke zama suke kashe lokaci a banza, to ya duba ya ga ya tanaji abin bukatun shi da na iyalan shi da iyayen shi da tallafa ma makota da aminan arziki aƙalla na shekara 20. In wannan ya samu, to jawo benci ka haye, duk dakalin da ka gani ka haye shi. Kun gano wannan da kyau ko? Ka fara hira tun farar safiya har zuwa duhun dare. Amma abin da za a ci a gidanka sai ka fita ka nemo, kuma ga wani ya ƙera benci ya aje ka hau, to na rantse da Allah sai ka wulaƙanta kai da iyayenka, kai da iyalanka. Sannan duk wanda ya matse ka sai ka goga mai jaraban talauci da mutuwan zuciya. Kana namijin ka zauna, ai zama ai hira, ai duk waɗannan abubuwan na shirme aikin waye? Aikin mata ne. Su 'yan a karɓa ne, 'yan a ba mu ne. In mace ta fi kowa arziki a duniyan nan sai da ce ba ni, don dama su haka Allah maɗaukin sarki yi su. Mun gano wannan da kyau ku? Amma kana namiji ka nemo je ka zauna. Yanzu matan ma zama suka yi. Duk wanda ya san me yake yi, to natsuwa zai yi, ya lura da menene aka ce mai yayi. Fa huwa ma'amurun bi imaratiha bil ibada. Kai dan adam an umarce ka ka raye ƙasa ta hanyar ibada wa iqamatul haqqi wal adl. Kaga duk yanda za ka yi an ba kowa haƙƙin shi a daman da kake da shi. To malamu ba shugabanni ba ne, ba ka da mata, ba ka da ɗa, ba ka da iyaye, ba ka da ƙanni, ba ka da maƙota, ba ka da abokai. Ai tsayi da haƙƙin kenan da yi ma kowa adalci. Ban fahimci wannan? Yanzu yaushe rabanka da ka sai ma matanka turaren zaman gida? Yaushe rabon da ka sai wa matanka audugan al'ada? Yaushe rabanka da ka siyo mata turaren da ake fesawa a jiki bayan na tufafi, turaren hammata da wanda za ta riƙa fesawa on the waist ɗinta? Kana ma sayan on the waist ɗin? Yaushe rabanka da sai mata man goge baki da mouthwash, mouth freshener? Akwai hand sanitizer a gidanka? Siyan soso ma na wanka Matan ne a cikin hikiman suke samun buhu mai laushi su yanka su aje a bayi. Shi yasa jikin matan gashi nan kaman bayan kadangare, saboda ana gurzon shi da buhu. Buhu kayan wankin tukunya ne da tayan mota. Ya za a gurza jikin ɗan adam da shi? Kuma ka kasa raya gidanka, balantana ka raya ƙasa. An faɗo wannan sai ce, kaka malamin nan zai suke mana mata. Ai an ce ne ka tsaye da adalci, ka tsaye da haƙƙi, ka tsaye da haƙƙin, ka ba da adalcin. To ba mu da kuɗi. To ai shi za a gaya maka yadda za a nemi kuɗin, kuma kana ta gaddama. Ba hanyar neman kuɗin muka shirya za mu faɗa maka ba yanzu. Wa mafaɗur, ɗan adam an fattara shi. Mun gano kullu mauludin yuladu alal fitra. Duk ɗan adam mafturun ne ala imaratiha. Allah ya gina rayuwanka ta yadda za ka raya ƙasa minan nawahil madiyya, na abin da ya shafi harkan samu, harkan neman kuɗi, wal iktisadiyya al-mukhtalifa, hanyoyin da za ka bi ka sami yadda za ka rayu cikin aminci mabambanta. Shi yasa ma annabi ya ce ni'mal malu salih, madalla da dukiya na aminci mai yawa, lirrajul salih, a hannun mutumin kirki. Madalla ka zo mutumin kirki mai kuɗi, haka ake nufi. Wannan shine fasarar hadisin. Madalla da kai da ka zama mutumin kirki kuma kake da abin hannunka. To wanda bai zama mutumin kirki ba fa, ya nemo nashi annabin ya mai nashi hadisin. Kun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa madalla da kai da ka zama mutumin kirki kuma kake da abin yi, in ji manzon Allah. Ja'at nususul Islam hathal muslimina ala muzawalati tijara. Nassoshi sun zo masu yawan gaske da suke kwadaitar da musulmi akan kasuwanci, wazzara'a, da noma da kiwo, wasina'a, da sana'a iri-iri, bi mihniha al-mukhtalifa, da mabambantansu. Yanzu misali, mutum sai ya taso daga ƙauyensu sai ya shigo birni. Me ya kawo ka? Na zo karatun boko ne Zaria. To me kake yi? Ai karatun kawai nake yi. Haka kawai ba wani abu? E, to kai zaune gari banza ne. Ya za ka bar ƙauyenku ka zo Zaria ka kwana 7 kawai karatu kake yi? A kana da matsala. Shi yasa za ka gama karatun shekara 2 ko shekara 4, za ka zama mabaraci ɗan maula. Ka je ka samu wanda bai da kotaro, bai da ilimi, amma yana da 'yan tarabe a hannun shi yana sana'a, kana rage murya kana roƙon ya baka bashi. Da ka zo garin nan, za ka lura cewa a garinku me ake yi mai sauƙi da in ka zo da shi garin nan za ka samu taro sisi? Akwai shi a nan amma yana da kuɗi. Malai, ina ne garinku? Eh? Eh? Mene? Kujeru? Which state? Garinku? Rafin? Nan ne Rafin Gora? Da'a. Me da'a? Kasuwan da'a? Yawwa. Yanzu akwai abubuwan da akwai shi a garinku ko? Wanda a nan garin, a garinku da sauƙi, nan da tsada ko? Da sai ka zama ka samu wani mai irin wannan sana'a a kasuwan Tudun Wada ko Sabon Gari ko kasuwan Zaria Ko na Amaru ko Kofan Doka ko duk inda yake waɗannan abubuwan, sai ka je ke market survey. Ba ka da ko kwabo. Sai ka ce, na kana sai da gida, eh, nawa ne buhu? Sai ya gaya maka. Nawa ne tiya? Sai ya faɗa maka. Sai ka ce a'a. Bayan fa ka binciki yadda yake a garinku, in an sa shi a mota har ya zo nan nawa zai kama? Sai ka ce a mai gida, in zan kawo maka buhu biyu za ka siya a kaza? Sai ka sanya riba kaɗan yadda shi zai ga a'a, yana zaune zai samu wannan sauƙi daga raɓasa, sai ce to ka kawo. To sai ka tafi can wajen mai ka ba da kayan, sai ka ce ka bani bashin buhu biyu, sai ce bai yarda da kai ba. Sai ka zo da babanka da liman da mai unguwa, a rubuta takarda, kakka cika, ya baka buhu biyu. In duk bai yadda ba, sai ka ba da jinginan gonanka. Zuwa jibin ka kawo mai kuɗin shi, za ka ansa gonanka. Aka baka, sai ka kama wannan, ka ci 2,000 ko 3,000, 2,000 nan ko 3,000, sai ka ajiye su, don dama ba su daga cikin lissafin abin da ya kawo ka Zaria. Ana nan kana ƙara 4,000, dubu kaza kana tarawa, har zai kai ga kana da kuɗin da za ka riƙa siyan buhu ɗaya ko biyu ko uku naka. Daga ranar ba abin da ya dame ka da nashi. Za ka je ka ba shi kuɗi ne ka zo da abinka. Ana nan sai ka ga masara tana da arha, sai ka ji. Dawa tana da arha, sai ka ji. Duk abin da ka ga in ka shigo da shi nan za ka samu wani abu, to sai ka zo da shi. Za ka je ka nemi masu sana'an ne da za ka kawo masu. Kana kwance za ka kira waya, sai a kawo maka. Ana zuwa Ɗan Magaji ko aka zo Sabon Gari ko aka zo Kofan Doka, sai ka je ka ansa kayanka, sai ka je ka kai ma wanda ka kulla ɗin nan. Kana kai mashi, ban kuɗi na. In ka dawo gobe, in ni ma ba a daidai sai na zo da mai unguwa, ban kuɗi na. Kun fahimci wannan da kyau ku? A harkan kuɗi ba a cewa wai ai akwai mutunci kaza, mutuncin shi da baka abinka. Kun fahimci wannan da kyau ku? Idan aka baka haka za ka yi ta kiyaye, sai ka zama. Akwai wani ɗan Southern Zaria, Ciyamo muke ce mashi a nan Poli. Sanda ya samu difloma a nan, da ya tashi zuwa kawai yan jakan shi ne da 'yan kayan shi a ciki, sai garin Clorodoro aka kulle a bakan leda. Da ya tashi zuwa sai zo da fatanya da minjegara da madingiri da lauje da garma da fitiki da adda. Muna mai tsiya, ah, Ciyamo, kuma ka zo da makami? Ya ce kai, ni ba tun da na farka a gidanmu na ga mu talakawa ne, makarantar nan ba kuɗin registration ɗin nan sai da aka jinginar da gonanmu na zo. To wannan shine sana'a na a gida. Ya zo ya aje abin shi a ɗaki. Ranar Juma'a sai ya fita. Lokacin gaskiya layout gonaki ne da gangaren unguwan nan. Duk wannan gine-ginen nan da aka yi a filin labirari da fire service da nan duk babu, da Baro duk. Wallahi nan yake zuwa ranar Juma'a ya ansa aiki da yamma, wanda za a makaftar rake ya ansa, wanda za a yi ma noma, wanda za a yi makaza ya ansa. Asabar, Lahadi yana can. Litini zuwa Juma'a da safe yana aji. Yamma na yi ya je sana'an shi na noma. Wallahi ba a yi wata ɗaya ba sai gashi ya zo yana ce min yana son zai je gida, zai kai ma iyayen shi abin da za su ci. Sanda su namu suke zuwa weekend su an so a wajen iyaye, shi kuma yana samu a nan yana aikawa gida. Haka ya biya ma kanshi har sai da ya gama HND.
Sai da ya kai ga idan lokacin zuwan shi gida ya yi, baƙin ciki yake ya je, sai ya ɗauki nauyin ƙanin shi. Duk sati zai zo Zaria ya anshi kuɗi da kayan abinci ya kai ma iyayen shi, sai ya ba shi kuɗin zuwa da na komawa da wanda zai dawo sati mai zuwa. Har sai da ya kai ga a wata so ɗaya yake aika abin da za a ci a gidansu baki ɗaya. Yanzu Ciyamo yana ɗaya daga cikin manyan da ake jin maganan su a nan jihar. A haka yi karatu. Akwai wanda zai zo polytechnic ko FCE ko ya zo ABU ko aviation ko ɗaya daga cikin manyan makarantun da muke da su a nan Zaria. Iyayen shi talakawa ne, ya je na ƙwadugo don ya samu abin da zai ci, ya ciyar da su. Akwai ya sa mu kan shi girman kai, 'yan mata za su gan shi kai ya yarfa kan shi. Su 'yan mata suna tafiya da wanda yake da kuɗi ne, ba ka da kuɗi koma gefe. To kaga kasuwanci a taƙaice kenan. Da yawan mu in aka ce a kasuwanci, abin da mutum zai fara cewa shine ban da jali. Shi yasa a baya aka ce Allah ya umarce ka da ka zama mutumin kirki. In ka zama mutumin kirki ko, Allah zai rufa maka asiri akan da abin da za a ga dai su shaida ne. Na rantse muku da Allah za mu tafiya mu baggari, mu je inda ma ba a san mu ba. Duk abin da na gani ina so, ina buƙata, kawai zan shiga kawai ɗauka in ce a lissafi, ci ga lamban waya na, kira ka gani, to insha Allah mun samu kuɗi za mu turo maka, ko sun yi tafiya nan. Ba wanda ya taɓa ce man a'a, kuma wallahi ba san da ba. Kun bayyance wannan da kyau ku? Ina koma gida sai in kira ce to na iso lafiya, insha Allahu kuɗinka an jima za gansu ko gobe ko sati mai zuwa. Ƙa'idan shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. To ina ga kai da kasuwanci za ka yi? Ka je ka same shi ya ga bakinka da gyauran sigari, ya ganka ƙazami, baka da confidence, baka da kirki, ya ganka da alaman macuta, don me zai baka kayan shi? Ka zo mutumin kirki. Wallahi akwai wanda muke hudda da shi daga baya ne ma ya san ko ni waye. Kun fahimci wannan da kyau ko? Yanzu kai daga kasuwan ɗa'a ka bincika me za ka riƙa zuwa da shi garin nan kana samun wani abu. Kai malam daga wani gari kake? Daga Gangara, nan Gangara. Me za ka riƙa zuwa da shi garin nan kana samun wani abu? Kawai ka zauna haka plain. Sannan ka duba a nan Zariya me kai za ka iya siya ka riƙa kai shi Gangara, wanda shi kuma yana da tsada a can, don ka samu wani abu. Ba kasuwanci ba ne? Kai ma daga wani gari kake? Daga Jiga, can Kebbi State. Ka gani? Ba gero a Jiga? Bai da arha a can? Bai da tsada a nan? Buhu nawa ka taba kawowa? Kun fahimci wannan da kyau ko? Kai daga wani gari kake? Eh, Kano. Kaga shi wannan daga ƙauye yake. Ba wani abin da ake da shi wanda aka zo da shi daga ƙauye zuwa nan gari. Kamar me? Gurasa ko? Ku yi haƙuri, Kano ba su da komai sai gurasa. Kuma ka zo Zaria, kuma ka kasa zuwa da wani abu na kasuwanci. Kaji Allah ya maka, kaji ko dama ni na san wannan ba zai zauna haka kawai ba. Yana zuwa da kayan kasuwancin shi. Malaka, ɗan wani gari ne kai? Dan Mahawayi, nan nan. Kuma kana zaune kawai karatu kake yi. Ba wani abu da ke shigo maka. Ku nemi ku gyara kafin lokaci ya ƙure muku.
Yanzu ga kuna duk wanda na taɓa za ka ji garin wancan ɗan Birnin Gwari ne na sani. Kun ga wannan, ga wancan ɗan Kauri ne. Ya zama akwai abin da za ka ɗauko daga can ka zo da shi nan. Karatunka bai tsaya ba kuma ga kuɗi ka tara. Kana nan sai ka yi shago naka, ka riƙa ba da sari. Daga buhu kana fara samun buhu 5, sai ka nemi shago ka biya haya, ka riƙa tarawa. Kana bin masu shaguna wuri-wuri kana kai musu. Daga nan kai sai ka zama mai kuɗi. Wane, wane, wane Gangara, wane, wane ɗan Mahawayi, wane wa ina Kebbi, Jega, shikenan ka zama mai kuɗin garin. Sai ga makaranta, sai ka nemi waje sai ka zauna. Sai ka ga abin da ake juyawa a garin da ku ake juya shi. Muna da kasuwanni sun kewaye Zaria, wai ɗan Zaria ya ce wai bai da ko kwabo. Sai maula an bashi ɗan Zaria, kuma ga kasuwanni sun kewaye ku. Saboda babu lissafi. To sai ya ce wa zara'a da noma. Jama'a, duk mutumin da ya ce bai da kuɗi a yau, to da gangar ya faɗa. Ba Allah madaukakin sarki ya saukar da ruwa ba, kuma ya ba mu yalwataccen ƙasar noma, ku je ku yi noma. Nan nan gwamnati take raba tallafin noma, talaka sai ya ansa ya siyar ya kashe kuɗin. Yanzu nan za a ba shi tallafin noman, ga mai siye a gefe. Abin da muke kenan. Za ku zo ku ji jama'a, arziki na ƙasa. In kana son ka same shi sai ka haƙo shi. Shi yasa ya ce wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, sai ce yursilis sama alaikum midrara. In kuka roƙi Allah gafara, kuka tuba daga laifuffukan ku, to Allah madaukakin sarki zai saukar muku da ruwa daga sama. Idan ruwa ya sauka daga sama, wa yumdidukum me? Bi amwalin, zai ba ku kuɗi. Dama mai ɗan adam ya fi so yau a duniyan nan ba kuɗi ba? Wallahi sai ka samu kuɗin. Ka ƙaddara za ka noma hekta 1. Wani zai ci, "Malam, to ina kuɗin?" Ka je ka tattara kayanka gaba ɗaya ka siyar. Ka bar riga da wando kaɗai ya isa. Da daddare ka wanke rigan, ka zauna da wando. In ta bushe, ka ɗauki rigan kafin asuba ka sa, ka cire wandon ka wanke. Dab da sallah asuba ya bushe, ka sa abinka ka fito. Kuɗin ka je ka yi addu'a, ka sa su a sayan taki da sauransu, ka yi noma. Allah kai mu wata 4, duk telolin garin nan sai ka ƙure su da ɗinki. In Allah ya sa albarka abin da za ka noma, ka noma masara ka samu buhu 30. Kuɗin masara ka ce kowane ɗaya 50,000. 50 so 30 nawa? 1,500,000. Haka ne? Da kana da su? Sai ka samu buhun wake biyar, farin wake, ka kana da miliyan 2. Daga ranar ka zama me? Miloniya. Ka da miliyan taka. Amma da da baka yi noma ba kana da shi? Wannan kuɗin sai ka juye shi, sai ka samu 'yan kuɗi ka ba da, sai a haƙa maka rijiya a gonan. Karan da ka samu sai ka kewaye wajen da shi, sai ka noma alayyahu da yakuwa da rama da kuɓewa. Kai ta ba su ruwa, kana samun kuɗin cefane da sauran abubuwa. Ana nan, ana nan, za ka yi ƙarfin da za ka yi borehole, sai ya zama a juyawan shekara kana yin noma da girbi sau uku, kuɗi ba zai taɓa fita daga hannunka ba. Kun gano wannan da kyau ku? Kawai kana zaune, in ma baka yi noman ba, wata hudun zai wuce a yi.
Ni yanzu ya za mu samu taki? Ya za ka samu? Da za a aurar da ƙanwanka, ya aka yi aka samu kuɗin kabet da gado da katifa? Ka je kai ma gidanku kuɗin da za a yi maka aure ka ci a baka kai noma. Akwai mai kuɗin da ya gaya min, ya ce sanda ya gama sakandare ya tsaya ya lissafi ne, ya ga in ya tafi jami'a suna da yawa a gidansu, to za a samu matsala, sai ya tafi kasuwa. Abin da ya samu sai ya riƙa biya ma 'ya'yan ƙannin shi da 'ya'yan yayyin shi da ƙanni da kan shi da waye-waye suke ta digirori. Shi kuma daga baya da abubuwa suka samu sai je digirin. A yau Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a neman shi. In ana ɗaukan professors miliyan a yi masa albashi, zai yi ɗiban sai masa albashi, kuma bai ji komi ba. Noma yake yi, kasuwanci yake yi, duk abin da ka sani yake yi. Idan baka da kuɗin taki da kuɗin al'amuran yau da kullum, je ka sami kuɗin unguwanku ka kai kanka, ka ce Alhaji na samu gona ne, wallahi ban da yadda zan yi, a bani kaza, in Allah ya kai mu kaka zan kawo su, a jaraba ni dan Allah. In ba zai yi da kai ba, je ka da liman da mai unguwa da mahaifinka ko kanin mahaifinka ko wani dattijo su tsaya maka. Tun kana noma hekta ɗaya za a koma ka noma biyu, uku, huɗu, har ya zamanto baka da bukatan kowa ya sa maka hannu. Yau a ce matasan Zariya sun kai mutum miliyan 1, kowa ya zabura ya shiga noma, wasu si na damina, wasu si na rani. Aƙalla a cikin matasan Zariya miliyan 1, kowa a shekara yana da naira miliyan 2 ko miliyan 3. Jama'a, waɗannan abubuwan da suke faruwa a gari na ayyukan banza zai samu. Ku sa alama inda ya ce ja'at nususul islamiyya hathal muslimina ala muzawalatat tijara. A nan za mu tashi don mu gaya muku ga abin da ya kamata ku yi. Mu shiga cikin gida ko mu shaƙo mata masu tsegumi, su ma mu ba su abin yi. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.